Wato ni abin da ke bani mamaki da ɗan izala shine idan na ji yana ta tada jijiyar wuya akan cewa an ce takalmin annabi ya fi kowa. Wallahi sai in ta mamaki, in ce to wannan me yake so ya nuna? Yana so ya nuna wa duniya cewa shi takalmin annabi bai fi shi ba ne saboda shi gashi shi wani ne. Ko yana so ya nuna ma duniya cewa a'a, akwai waɗanda ya dace a yi istisna'in su a wannan magana ɗin. Ma'ana kamar misalin mu ce a irin jahilcin shi sai ya ce mana ai wasu annabawa suna nan ulul azmi minar rusuli, ko kuma da wasunsu ma waɗanda Allah ya kawo su a cikin Alƙur'ani ya yabe su, ya faɗi girman su da ƙimarsu a wurinsa. Amma kuma a irin jahilcin su ce to amma kuma ba mu ji inda Allah ya kawo takalmin annabi ya yabe shi da ƙimarsa ba fiye da na wa'incan annabawan. Shi yasa bai kamata, misali fa in fa ma da jahilci haka ya kamata ya zama, sai a ce to bai kamata a ce takalmin annabi ya fi wa'innan mutanen da Allah ya girmama daraja ba. Misali ba nake yi, ni ban ma yarda cewa wai ai takalmin annabin ya fi kowa fa, ya fi kowa, ya fi komai. Yawwa, istisna Allah kaɗai za mu cire, amma banda Allah to kowa ma fata yake ya zama takalmin annabin, ba ma wai ya kasance a yadda yake ba. Duk wani kowane annabi da kaji ya yi fatan ya kasance cikin al'ummar annabi Muhammadu ma, ba wai ma ya zama wai sahabi ko ya zama wani na hannun dama ko ya zama wani mai matsayi a zamanin ba, a kawai ya ma zama cikin al'ummar annabi Muhammad. To wanda ya yi fatan a matsayinsa na annabi ko manzo sai ya fatan ya zama ɗaya daga cikin al'ummar annabi Muhammad, ba wai ma ya zama wai ba ma ya zo a matsayin wani sahabi ko wani abin nan ba. To ya kake tsammani idan da za a ba shi daman ya zama takalmin annabi Muhammad ɗin? Wallahi sai wallahi yadda zai. To amma in ka ga ɗan izala yana tattada jijiyoyi, sai ka rasa wai shi har wani ne da yake jin cewa wai har abin ke mai ciwo da saboda an ce takalmin annabi ya fi kowa, yana jin shi ya za a ce takalmin annabi ya fi shi. Sai mu ce maka kai banza ne wallahi, kai banzan bazara ne, uban me kai wa addini an banda ta da fitina ma da jawo musulunci zagi a banza a wohi. Ya haka tsina na wani tsiyar da za a kalle ka ma a ce wai kai, to ai kai in takalmin annabi ma bai fi kowa ba, akwai waɗanda bai fi ba ma, to wallahi kai ya hika. Saboda aiko aikin da takalmin annabi ya yi wa musulunci, billahi lazi ko bindin ƙafarsa ba za ka kama ba. Alal aƙalla takalmin nan da shi ake zuwa duk wani gurin gumurzu, da shi ake zuwa duk wani inda za a yaɗa addinin musulunci. Kai gidan uwarwa aka je da kai? Eh, in tambaye ka, kai gidan uwarwa aka je da kai? He, takalmin da aka yi yawo da shi aka yaɗa addinin da kake togo da shi har kake wanta da kake wani fankama, ka kai wani. To sai ka gaya min ina aka je da kai aka yaɗa addinin musulunci? Aikin kawai. Wallahi abin sai ya baka mamaki, sai ka rasa wannan wani irin addini ne ko wani irin abu ne. Menene a ciki in an ce takalmin annabi ya fi kowa? Kai waye kai? Menene a ciki? In za ka yi jahilcin ka sai ka yi jahilcin ka, jahilcin ma ai akwai jahilcin da hankali ke kamawa, amma irin wannan jahilcin naku wallahi hankali ba zai kama shi ba. Kai awa, ai ka daina faɗa akan cewa an ce takalmin annabi ya fi ka, to sai me? Takalmin annabi ya fi ni, to akayya, to akwai wani abu ma wanda ya fi wannan? Inda kamar yadda ne magana a farko ka ce mana ai akwai wasu annabawa waɗanda annabi, sai mu ce eh to wannan babin jahilci, eh jahilcin naka ma mai ɗan jahiltuwa ne wanda za a iya jahilta ne. Eh abu ne wanda za a iya jahiltarsa, amma kawai jahilcin ka ce kai takalmin annabi bai fi ka ba, wannan jahilcin ai ba jahilcin da za a zama an jahilce shi ba ne ba, wallahi tallahi. To Allah dai ya kyauta, wannan abin naku da ban mamaki wallahi wahabiyawa, Allah ya sauke. To takalmin annabi ya fi kowa, eh billahi lazi ya fi ka, dan da shi annabi ya tai Isra'i da Mi'raji, wanda kai ko bari mu yi shiru da insha Allah.